Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren babban mutum. Babi na 16. Sai dare suka yi shirin tafiya gidan Momi, wanda Zara ta yi wa Kairat kwalliya mai kyau, ta kuma zuba mata kayan kwalliya a wata jaka. Sosai Alhaji Sa'idu ya ji daɗi har ransa. Cewa Musaidi ya shirya su zo su je, amma sai ya ce kansa ke masa ciwo. Dadi ya ce, ni na rasa irinka, abu na damun ka sai ka bar shi, kai wasa daidai da lafiyarka, ba ka kulawa. Idan an yi maganar zuwa asibiti ka ce a ƙyale ka wai zai daina. Meye wannan? Musaidi ya yi murmushi ya ce, to Dadi, bari na kira dakta ko? Dadi ya ce, yauwa ko kai fa. My daughter, mu je ko? Kairat ta ce, to Dadi. Amma Momin ba ta fito ba, ta bi mu na kirawo ta. Dadi ya ‘yar dariya ya ce, no, ita ma za ta zo ne amma ba yau ba. Mu je kar mu yi dare. Gun Musayyid ta je ta yi masa bye bye. Shi ma yana murmushi ya ɗaga mata hannu ya ce, a gaida Momi. Suna fita Musayyid ya kwanta a falo. A lokacin ƙarfe 8, Zara na ɗakin ta don tunda ta gama cin abinci ta shige ta ƙi fitowa. Jin shiru ne ya sa shi tashi ya je ya fara knocking. Yana tsaye ji yake ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Ya yi saurin saka hannu ya dafa gun gami da rintsa ido. Zara tasowa ta yi ta tsaya gami da cewa, waye? Murmushin ƙarfin hali ya ce, ni ne. Da sauri ta buɗe don dama tun ɗazu haka kawai ta tsinci kanta da son ganinsa. Da murmushi akan fuska ɗinsu duka ta ce, sai yanzu ka sauko? Ya ce, eh Momi, hira kawai nake son mu yi. Tare suka jero kamar wasu masoya. A duk sanda ya kalle ta sai ya ji gabansa ya faɗi. Zama suka yi a kujerar da ke facing ɗin juna. Ya kalle ta ya ce, me kika sani game da soyayya? Da sauri ta kalle shi ta kalli TV wacce suke haska Indian film. Ta ce, soyayya a ganina halitta ce wadda Allah ke sanyawa a zukatan masoya, wato mace da namiji, yaro ko babba. Kuma haka nan lokaci ɗaya jininku kan iya haɗuwa da ma wanda baka sani ba. Tunda ta fara magana yake kallon bakinta har sai da ta yi shiru sannan ya yi ajiyar zuciya. Ya ce, Momi, ina cikin matsala ne, amma ki taya ni da addu'a. Sai da ta gyara ɗan ƙaramin hijab ɗinta sannan ta ce, zan taya ka, komai zai zo da sauƙi my son. Murmushi ya ce, na gode Momi. Kallonsa ta ce, me kake gani ga macen da aka aura mata wanda ba ta so, kuma mahaifanta suka yi mata dole saboda wani dalili nasu, musamman ma gashi mutumin idan ya kasance babba ne? Sosai ya ji maganar a ransa, amma wace amsa zai ba ta? Kallonta yake da sexy eyes ɗinsa ya ce, kawai abin da na sani shi ne, ba za ta samu duk wata kulawa ba wadda saurayi matashi zai ba wa yarinya wacce take daidai shi. Za ta yi zaman haƙuri ne kawai da shi tunda har ba ta son sa. Amma me yasa kika min wannan tambayar? Gani ya tana hawaye a fuskarta. Da sauri ya taso har inda take ya tsuguna, har ƙafafuwansu suna gugar na juna. Ya yi saurin janyewa jikinsa har rawa yake. Ya ce, Momi, lafiya, me ke damunki? Ko ni ne na yi miki wani abun? Ya faɗa muryarsa na rawa. Da gudu ta yi ɗakinta ta banko ƙofa. Musayyid ya dafa kai idonsa ya ji nan da nan ya ji ciwon kai na neman kama shi. To sai wajen ƙarfe 11 Dadi ya dawo. Musayyid a lokacin ya hau sama amma yana zaune kan wata kujera fara yana shan tea. Lokaci-lokaci yana kallo hanyar room ɗin Zara. Dadi yana zuwa ya room ɗin Zara. Ya yi ta knocking amma shiru. Jin knocking ya yi yawa ya sa Musayyid ɗan leƙowa. Yana hango Dadi amma sam Zara ta ƙi buɗewa. Haka ya koma part ɗinsa ransa babu daɗi. Yanzu haka zai zauna ba tare da ya kusance ta ba. Haka ya kwanta yana tunane-tunane. Da safe ma haka ya yi ta jiran fitowarta, amma shiru. Ga shi ana jiransa, domin suna da meeting wajen ƙarfe 9. Ga shi ba ya so ya yi mata knocking kar ta ga ya dame ta. Haka ya fita. Masu rufa masa baya suka bi shi da motoci. Sai 12 ta fito cikin riga da atamfa ɗinkin riga da siket wanda suka matse ta, sai mayafi ruwan kayan wanda ta ɗora a kanta saboda bata sa ɗankwali ba. A dining ta zauna ta yi tagumi ta kasa ko da motsi. Musayyid ne ya sauko, wanda kallo ɗaya ta yi masa ta ji wani abu a ranta game da shi. Tabbas kana da kyau my son. Duk wacce ta aure ka ta yi sa'a. Ƙananun kaya ne a jikinsa wanda suka yi daidai da fatar jikinsa. Sai ƙamshi yake fuskarsa a kan tata har ya ƙaraso gun. Haka shi ma yake ayyana ta a ransa game da kyawun da Allah ya yi mata. Gani yake kamar ta fi koyaushe kyau. Zama ya gefenta ya ce, "Morning Mommy, ya kika kwana?" Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, shiru ne ya biyo baya ta gefen ido yake kallon yadda ta yi kyau, har wani sheƙi take yi.
Can ta ce, "Dama ina son zuwa salon ne, ka tambayar min dadinka." Murmushi ya yi ya ce, "Ok." Lambar Daddy ya kira ya shaida masa cewar Momi na son zuwa salon. Ya ce, "Ok, sai ka kai ta, sai kun dawo." Ya ce, "Na kai ki Momi, za mu iya zuwa yanzu?" Da sauri ta ce, "Eh, dama yawon take so." Dariya ya ce, "Mu je to." Tare suka fito ta shiga gidan gaba don yau ma cewa ya yi shi ba direbanta ba ne. Dariya ya kuma yi ya ce, "Ai girman ka ne Momi." Fita suka yi daga gidan, sai da suka hau titi ya ji ta yi shiru, wanda kalamansa na jiya ne ke mata yawo a kai, na cewa ba zai so ta ba, kawai za ta yi zaman haƙuri ne. Lura ya da dogon tunanin da take ne, don haka ya ce, "Momi na, ba ki faɗa min sunanki na gaskiya ba." "Kawai ina ce miki Momi ne," ya faɗa yana kallon titi. Kallon shi ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, "Zara, kai fa?" "Wow Momi, sunan ya yi daɗi." Ya ce, "Ni sunana Musayyid." Ta ce, "Sunan da daɗi." Ya ce, "Ai bai kai naki ba." A haka har suka zo gun salon ɗin. Za ta fita kenan ya ce, "Ga kuɗin gyaran kan." Ya miƙa mata ta amsa ta ce, "Sai na fito." Za ta kuma tafiya kenan ya ce, "Sa min lambar ki, za ni wani waje ne, idan na dawo sai na kira." Murmushi ta yi ta ce, "Ok." Wayarsa ya miƙa mata amma wata ƙarama ba waccan wadda ya yi saving ba. Tana gama sawa ta miƙa masa. Ya ce, "Sai na dawo Momi na." Murmushi ta yi kawai ta shiga wajen wanda ya haɗu sosai. Ɗayar wayar ya ɗauko ya shiga saka lambar, nan ya ga sunanta ya fito raɗau kan wayarsa. Ido ya zare yana sake kallon lambar. Ita ce ɗin dai. Wani gumi ya ji yana karyo masa duk da sanyin esin motar, da sauri ya fito daga motar yana kallon gun da Zara ta shiga. Ji ya yi ƙafafuwansa sun kasa ɗaukarsa. Nan da nan hawaye suka shiga zarya a fuskarsa, yana girgiza kai gami da kifa kansa jikin motar. Zara daga ciki ta hango motarsa bai tafi ba, don haka ta leƙo a daidai lokacin da ya ɗago kansa duk hawaye, wanda ita kuma ta juya baya don komawa ciki. Da haka ne suka yi facing ɗin juna. Bayanta yake kallo yana ja da baya yana girgiza kai. Mota ya buɗe ya shiga ya soma gudu kamar zai tashi sama. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe saboda wani mugun zafi da yake ji tana masa. A hankali ya fara tunanin irin zaman da suka yi, da yadda yake jin ta a ransa, da ma mafarkin da yake a kanta, har kawo wasan da suke tare. Ashe ita ce wacce yake nema? Wannan wace irin ƙaddara ce ta afka masa? Kuka ya fara yi kamar wani yaro, yana share hawaye. Bai aune ba ya ji ya daki wata babbar mota. Nan take kansa ya bugu da sitiyarin motar. Take motar ta kama katantanwa a kan kwalta har sai da ta kai jikin wani dogon gini sannan ta tsaya. Musayyid ko bai ma san halin da yake ciki ba, don tuni ya some, tunda ya bugu a kansa. Nan da nan mutane aka taru gurin suka kai shi wani babban asibiti da ke kusa da gun. Da sauri daktan suka amshe shi ganin halin da yake ciki, ko motsi ba ya yi. Ga jini na zuba a goshinsa. Alhaji Sa'idu yana cikin meeting wani daga cikin yaransa ya zo ya ce masa an masa waya ne kan cewa Sir Musayyid ya yi accident. Da sauri Alhaji Sa'idu ya miƙe tsaye, sauran mutanen duk gun suka mimmiƙe tsaye suna jajanta wa lamarin. Da sauri ya bar gun, sauran jama'ar duk wasu daga ciki suka biyo bayansa don yin rakiya da kuma ganin halin da Musayyid ke ciki. Da gudu motocin suka shigo harabar asibitin. Alhaji Sa'idu bai tsaya an buɗe masa murfin ƙofa ba, da sauri ya fito, idanuwansa duk hawaye. A kwance ya tarar da Musayyid an ɗaura masa kansa da bandeji, ga kuma ƙarin ruwa an sa masa. Bacci yake abinsa, abin tausayi, lokaci ɗaya har ya faɗa. Alhaji Sa'idu ya shafi kansa hawaye na fita daga idonsa yana ɗigowa a kan fuskar Musayyid. Ya ce, "Sannu ɗana, za ka samu sauƙi da yardar Allah," ya faɗa yana ƙwalla. Zara kam tuni an gama mata salon, zaman jiran Musayyid kawai take amma shiru. Ga shi ta buga wayar an ce tana a kashe. Har yamma ta yi Musayyid shiru ba shi ba alamunsa. Haka nan ta ji gabanta ya soma faɗuwa, wanda bata san dalili ba. Sai wajen ƙarfe 5 Musayyid ya farfaɗo, bakinsa ɗauke da sunan Zara. Alhaji Sa'id da sauri ya riƙe hannunsa yana mai sannu. Shi ko Musayyid idonsa rufe sai kiran Zara yake. Abin da ya ba wa Daddy mamaki kenan, jin sunan Zara a bakinsa. Komawa ya yi da baccinsa, Daddy ya yi tagumi, ya koma kan kujera ya zauna yana tunane-tunane. "Oh my God," ya faɗa yana ciro wayarsa daga aljihu. Layin Zara ya kira.
Ita ma da take so take ta bar gun, don haka ta ɗauka. Murya kamar za ta yi kuka. Tun kafin Alhaji Sa'idu ya yi magana, cikin murya mai sanyi ta ce, "Ina my son? Har yanzu bai dawo ba, na damu. Tun da ya kawo ni ya tafi ya ce zai kira idan ya dawo, amma har yanzu bai kira ba. Na kuma buga wayar an ce tana a kashe." Tun da ta fara magana kansa ya ɗaure, ganin cewa har kuka take shirin yi. Ga shi ko tsayawa ba ta yi ba tun da ta fara magana. Ajiyar zuciya ya ce, "Faɗa min inda yake zan zo." Kallon wajen ta yi sannan ta faɗa masa. Da kansa ya fito don ɗauko ta. Tsaye take a bakin gun. Tun daga nesa ya hango ta ya yi fakin ya fito da kansa ya ce, "Mu tafi." Bayan mota ta buɗe za ta shiga, ya yi saurin riƙe hannunta yana kallon fuskarta. Da ka gan shi za ka san ya yi kuka. Hankalinta ne ya tashi ganin idon babban mutum da alamun kuka a idonsa. Kallon da take masa ne ya sa shi zuba mata wanda a ganinsa kallon ƙauna take masa. Da sauri ta ja baya tana kallon gefen hanya. Shi ma ajiyar zuciya ya ce, "Ki shiga gaba mu tafi." Fafur ta ƙi shiga gaban. To ba ya son ɓacin ranta. Hakan ya sa ya ƙyale ta ta zauna a bayan. Asibitin suka nufa, sai zare ido take ganin ba gida suka nufa ba. Da sanyin jiki suka fito. Har inda aka kwantar da Musayyid suka nufa, wato room B. Alhaji Sa'idu shi ya fara shiga room ɗin, Zara na bayansa, cikin tsoro take biye da shi. Ganin Musayyid kawai ta yi kwance yana barci, ga shi da alamu accident ya yi. Da sauri ta ƙarasa gun ta yardar da jakarta, ta nufi gadon gami da riƙe hannun Musayyid ta sa kuka. Mamaki ne ya kama Alhaji Sa'idu ganin irin kukan da take yi. Abin ya ƙulle masa kai. Ya taso ya zo inda take ya ce, "Please daina kukan, ai da sauƙi. Ina ga da ya farka gida za mu wuce, a zo can a riƙa duba shi." Zara ta share fuskarta gami da zama daidai inda kan Musayyid yake. Tana kallon yadda bandejin kansa ya fara jiƙewa da jini bayan wanda aka sauya masa har guda biyu. Sai wajen magariba ya farka. Yana buɗe ido ba wanda ya gani sai Zara, wacce bacci ya ɗauke ta a kan kujera. Dadi kuma ya ɗan fita waje. Da ƙyar ya tashi zaune ya jingina jikin bango yana kallon ta, gami da nuna ta da hannu cikin voice mai ban tausayi yana cewa, "Ke ce wallahi ke ce, ita ce Zarata, ita ce mai sa ni dariya da farin ciki, wallahi ita ce." Kuka ya sanya yana dafa kansa wanda ke masa ciwo. Tasowa ya a hankali har inda take ya leƙa face ɗinta yana share hawaye. Kuka ta ji ana yi a gefenta, don haka ta farka a razane. Shi ta gani daga gefenta yana kuka. Ji ya ta ce, "Sannu my son." Kallon ta ya cikin ido ko ƙiftawa ba ya yi. Ita ma ɗin shi take kallo. Daidai nan Alhaji Sa'idu ya shigo. Sallama yake amma sam ba su san da shi ba. Abin da ya ƙara ɗaure masa kai kenan. Wata sallamar ya kuma yi amma ba su san yana yi ba. Don haka ya maida ƙofa ya rufe ya fita. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.